Jam'iyyar APC ta ƙasa ta sha alwashin barin demokradiyya ta yi aiki a batun takarar gwamna a jihohin Najeriya ba tare da tauye haƙƙin masu buƙatar tsayawa takara ba. Jagororin jam'iyyar ADC babbar mai hamayya sun ce da mai kama dai ake yin kota.
Amma batun a ce wai ga wani shafaffe da mai dan yana gwamna ko yana riƙe da wani mukami babba za a bashi takara kai tsaye, babu wannan. Duk wani gwamna ma da ya shigo ake ce masa cewa za a bashi takara kai tsaye, ya san cewa wannan baya cikin sharɗan demokuraɗiyya.
Yanzu wannan gwamnatin dai mun riga mun san cewa daga lokacin Buhari zuwa lokacin Tinubu yanzu, in ban da wahala da tashin hankali ba abin da mutane suka gani.
Amma ba wani mutum da yake ya gudo don gudun kada a hore shi ya gudo ADC, sai dai ya taho don yana son ko ya taimaki Najeriya ko kuma don kada ya bari jam'iyyar mai mulki ta zama ita kaɗai take rawa gaban hantsi.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar mulki Aso Rock domin kammala shirye-shiryen shigarsa cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, sai dai kuma wasu na ganin akwai ɓoyayyar manufa a wannan sauyin sheƙa.
Domin ni na tabbatar cewa idan da siyasa ta EFCC za a yi, ina tabbatar maka da mu ba mu ci zaɓe ba, domin mafi yawancin mutanen da muka ci zaɓen jam'iyyar APC ba sa riƙe da mukaman da za su iya ba wa hukumar EFCC umarni.
Gabar da 'yan awaren APC ke ci gaba da nuna rashin gamsuwa da shigowar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf cikin jam'iyyarsu. Shugaban jam'iyyar a jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya ce ko da automatic ticket ko babu, ya san gwamna da ke zama jagoran jam'iyyar shine zai lashe zaɓen fidda gwani.
Ko ka ce gwamna shi ke da automatic ticket ko baka ce ba, a tsarin demokaradiyya da na sani da ake yi, ba wanda zai iya kada sabin gwamna yana kan kujera ka iya kare shi a zaɓe na cikin gida da za a yi a cikin jam'iyya. Wannan shine magana ta gaskiya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Rundunar masu hamayya a ƙarƙashin jam'iyyar ADC sun ce kowane tsuntsu dai kukan gidansu yake yi, kuma zamanin da gaskiya ta fara tasiri a zukatan al'umma, ƙarya ba za ta zo musu da ƙyalƙyal banza kuma ta ja ra'ayinsu ba. Wannan dai batu ne da ke fita ta bakin shehin malamin nan Ibrahim Khalil, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, inda ya ce bambanci a bayyane yake tsakanin masu shiga APC da kuma waɗanda suka zaɓi shiga jam'iyyarsu ta ADC.
Masu tafiya ADC suna tafiya ne domin suna son su kawo gyara, su kawo canji, su kawo abin da yake damun mutane, a samu sassauci, a samu kaza, a samu kaza, a samu kaza. Sannan kuma a tabbatar da cewa ba a yi gwamnati ƙwaya ɗaya ba, ba a yi jam'iyya guda ɗaya ba, sannan kuma ba a bawa jam'iyyar gwamnati ta yi rawar hantsi ta kaɗai ba. Amma su ko masu tafiya APC, ai kaga zaka ga ko dai wanda yake gwamna ne da zuwan farko zai yi, ina son ya koma karo na biyu, ko kuma ya zama da cewa a'a, kamar yadda Ashimole ya faɗa ne a lokacin su da yake cewa kowane kuskure ka yi ko laifi ka yi, in dai ka shigo jam'iyya ka sha, kamar yadda Ashimole ya faɗa. To haka da haka duk zai iya zama ko wannan ne ko wannan. Amma ba wani mutum da yake ya gudo don gudun kada a hore shi ya gudo ADC, sai dai ya taho don yana son ko ya taimaki Najeriya ko ya taimaki al'umma ko ya ceci ƙasarsa, ko kuma don kada ya bari jam'iyyar mai mulki ta zama ita kaɗai take rawa gaban hantsi, ko kuma don ya ƙarfafi hamayya. Domin duk ƙasar da aka ce babu jam'iyyar hamayya, ba wannan ƙasar ba ma kawai demokuraɗiyya ba, duk mulkin duniya in ya rasa masu hamayya shi kansa mulkin ya cutu.
Na'am.
Ba ma wanda ba shi ba, domin kamar yadda wani mutum da ake ci shi Belle, wani malami ne masani a ƙasar Lebanon, da ya rubuta littafi akan shura, yace da yawa masu mulki sun fi son su jawo masu ra'ayinsu, masu tunaninsu, masu fahimtarsu. Ban san cewa tunda masu fahimtar suka kirawo, masu ra'ayin suka kirawo, ai zance ɗaya ake. Su ɗauko ɗan hamayya wanda ba shi da ra'ayinsu, wanda baya tare da su, shine zai gano musu abin da su ba su gani ba. Da haka duk mai mulkin da ya rasa masu hamayya, kuma masu hamayya nan masu ƙarfi, waɗanda suke ba za su siyu ba, waɗanda suke ba makwaɗaita ba, waɗanda suke jarumai, waɗanda suka san kansu.
Masu kishi. Ai wannan masu hamayya yadda za su taimaki gwamnati da ƙasa ya fi yadda ita kanta gwamnati za ta taimaki ƙasa.
To amma duk waɗannan jigajigai da kake ambatawa cewar watakila akwai su a jam'iyyar ku a makalla, ana ganin masu kashi a gindi ne. Sun tuba ne sun ba wa 'yan Najeriya haƙuri daga laifukan da suka aikata musu.
Wannan kuma kai kaga haka.
Al'umma ne suke faɗa.
Ayo, al'umma, kai ma kanka ɗin akwai wanda zai ke ganin ka ba mutumin kirki ba. Amma wannan ya hana ka zama mutumin kirki? Ai in aka yi rana wani zai ce an yi zafin rana, dan an yi zafin rana zai nuna kuma ya ji daɗi, ya samu ma ya shanya kayansa sun bushe. Dan an zo an ce wane yana da kashi a gindi, to kotu ta yanke masa hukunci, an ɗaure shi, an tabbatar da laifin. Ai duk mutumin da ba a riga an kama shi an masa hukunci ba, ai ku kanku yan jarida kuna cewa wanda ake zargi ɗan adam ko ina yake lafiyayye ne shi, sai idan kotu ta tabbatar da hukunci ta hukunta shi.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC. Hatta makusancin Peter Obi ɗin nan, Alhaji Ibrahim Hussaini Abdulkarim, ya ce dalilin da yasa suke da damuwa kan halin da ƙasar nan ke ciki shine rashin haske game da goben yaranmu masu tasowa.
Wannan fa abin da muke gani na siyasa ni abin sa yake tamun da hankali kuma nake dagewa kan wannan maganar da nake surutu na shine, ni ina ganin duk yadda na nuna son 'ya'yana da kuɗin da nake kashe musu na zuwa makaranta da kuɗin da nake kashe na abinci, dan uwar da yawon da muke na duniyar nan sai mun je mun nemo abin da zamu ciyar da su, a ce na mutu na ba su hannun irin waɗannan tsarin Najeriya, ni shi ke tamun da hankali.
Goban tasu ba haske.
Ni shine abin tashi hankali na. To yanzu irin wannan society inda muka kai haka, sannan wai ana zaune ana tunanin wane ne wane ne, an mai da siyasa ba komai ba. Dole ne mu ɗauki siyasar nan muhimmancin ta sosai, mu riƙe ta, cewa ita za mu yi amfani da ita.
Amma
Yanzu wannan gwamnatin dai mun riga mun san cewa daga lokacin Buhari zuwa lokacin Tinubu yanzu, in ban da wahala da tashi hankali ba abin da mutane suka gani. To su yi ƙoƙari su ƙara canza wata. Kuma za su yi canjin kansu tsaya suna tunanin cewa wannan ɗan garinmu ne, wannan musulmi ne, wannan kaza ne. A wannan mutumin kirki ne zai yi adalci. Idan ka tabbatar cewa wannan mutumin kirki ne zai adalci, ka zaɓi wannan mutumin. To Allah sai ya rage maka kai ma raɗaɗin da zaka ji lokacin ma inda abin ba a same shi inda ake son shi ba.
Akwai abin da ka taɓa faɗa mana cikin tattaunawar mu da muka yi da kai a baya baya cewar Peter Obi idan yau ya tsinci kansa a matsayin shine ɗan takara, ya zama kuma ya zama shugaba a Najeriya, zangon mulki ɗaya kawai zai.
Haka yake faɗi.
To amma yin hakan ba zai katse wasu abubuwa na manufofin ci gaba da aka ɗauko aka fara ginawa ba?
Ai shi yana lura da wasu abubuwan da mu ba ma lura da su. Yanzu ka dubi shugabanninmu da ke gabanmu yanzu. Assalam yana asibiti. IBB baya tashi tsaye. Obasanjo kowa ya san inda yake. Tiwa Danjuma, Gawan, dukkan lissafa wa'annan mutane ina suke nan da shekara 10? Kaga muna neman shugabanci wanda zai bada foundation. Shi Peter Obi yana kallon kanshi kamar foundation maker ne wanda zai iya zuwa ya yi Ya hasa.
Ya aza harsashin.
Shi ba mulki yake son yayi ba, ko ba wai in ya fara aikin siyasa da tituna da gidajen sama da gida, shi abin da yake so shine akwai doka da oda da bin constitution, da waɗanda suke laifi ba a kama su, da abubuwan da ake yi ba daidai ba, da kuma wannan shiririta da shirmin da ake yi wanda ake zauna ana kallo, su yake son ya yi. Sai ya ba da powers to institutions. Idan powers ɗin ta dawo hannun mutane, sai a programming wane ne kuma zai zama after him in ta dawo arewa, shi ma wanda yana da aƙida irin wannan, sai a samu shekara 30 ko shekara 20 ana juya.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, na hannun damar Peter Obi, wato guda cikin jagororin tafiyar haɗaka a jam'iyyar ADC. Cikin abubuwan da suke zama wukar kugu da ake jifan jam'iyyar APC mai mulki da su, har da batun farautar masu hamayya da cuna musu hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa idan suka ƙi bayar da kai bori ya hau, wanda ko a baya-bayan nan an ji yadda ta kaya a batun shari'ar da ake wa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido kan zargin almundahanar wasu kuɗaɗe da aka kama ɗansa da su a filin jirgin saman Aminu Kano. Hatta a wajen magoya bayan jam'iyyar ta APC na Jigawa, wannan shari'ar fa ba komai a cikin ta sai bita da kulli, kuma ba za su lamunci fakewa da EFCC ana cin mutuncin manyan cikinsu ba. Ga dai Yakubu Muhammad Giredi.
Domin ni na tabbatar cewa idan da siyasa ta EFCC za a yi, ina tabbatar maka da mu ba mu ci zaɓe ba, domin mafi yawancin mutanen da muka ci zaɓen jam'iyyar APC ba sa riƙe da mukaman da za su iya ba wa hukumar EFCC umarni.
Kamar yaya?
To tana hannun jam'iyyar PDP, Muka zo muka haɗa da EFCC da gwamnatin ƙasar duka muka karɓe shi. Ka kalli idan aka ce maka Alhaji Dr. Sule Lamido a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa fitacce a ƙasar nan gabaki ɗayanta, wanda yana daga cikin gwamnoni a ɗinsa na gwamnoni, ba na jin za ka samu gwamnan da ayyukansa da gudanar da aiki da aikin gwamnati da tafiyar al'amura na jiharsa da ciyar da jiharsa gaba ya kai irin nasa. So saboda haka mu idan gaskiya ta zo za mu faɗe ta, domin mu ba mu taɓa siyasa da Sule Lamido ko ba lalle mu yi ba, tunda ya zo gargara da dole ko ya ki ko ya so ya rattaba wa takardarsa ta ritaya hannu. To amma ka kalli jihar Jigawa, idan ana neman jirgin fitan jihar Jigawa, to Dr. Sule Lamido za ka nemo, domin yawanci a bukukuwa da ake da abubuwa da zaka ga ana haskawa na background na jihar Jigawa baka sha'awa da dama, zaka ga cewar wannan abubuwan Dr. Sule Lamido ne ya hasasa su, kuma katafaran ayyuka na more rayuwa da ƙawata birni da ƙawata jiha da al'umma, zaka ga cewa Sule Lamido ne ya hasasa shi, domin abin da yake yi a yau a yanzu da muke wannan magana, ni jira nake yi ma ko gwamnatin tarayya ko wata hukuma ta kishin ƙasa a ce ta kira wasu Lamido ta ƙara masa wani tukuici na musamman, ganin cewar yau ga gwamnonin da suka take su suka dame su a wajen samun kuɗaɗen ayyuka, wanda ayyukan sun zama na labari. To amma abin da muke kalla.
A'a, kafin ka kalla din, me isa ba za ku bari hukuma ta yi aikin ta, kotu ta yi adalci ba idan ma bai da
Babu wanda ya isa ya hana hukuma ta yi aiki, ita kuma kotu dama uwar kowa ce, domin idan ta buga gudumar ta sai dai a yi sauraro.
To me yasa
Amma abin da muke kalla, idan har hukumar EFCC da gaske kishin jihar Jigawa take yi, na tabbatar akwai biliyoyin kuɗi da take tuhuma a jihar Jigawa a waɗannan sababbin masu mulkin, waɗanda in har gwamna ne guda wanda ya shekara 8 yana mulki aka rasa me za a tuhume shi sai biliyan 1 da miliyan 300 watakila da wani abu, shi ma bisa zargi. Na san cewa ta san akwai kes ɗin sama da biliyan 60 ma'aninta akan mutum ɗaya. Tana da na double payment a jihar Jigawa, tana da na ma'aikatu daban-daban, tana da mutanen da doka ta tanadar cewa in an same su da irin wannan aikin a raba su da kujerarsu, a zo a ɗaure su ga adadin shekarun da dokar ƙasa ta tanadar. Amma sai ka rasa EFCC wata irin dokoki take amfani da su ko hujjoji. An zo ana nema a yi dila da laya tsakanin waɗanda suka san ma'aikatan da waɗanda suka san ɓarawan. To amma abin tambaya a nan shine, in dan wannan ce ta sa ake wannan cece kuce ɗin, mu a jam'iyyar APC ba mu da buƙatar aiki ko ta gomashi ko tallafi na hukumar EFCC.
Honorable Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Sai dai kuma duk da wannan baiken jam'iyyar ta APC da ake gani, a gefe guda tana ci gaba da mamaya a jihohin ƙasar nan wajen yin zabarin duk wani kusa mai kumbar susa, cike da yaƙinin cewa a shekarar zaɓe ta 2027 za ta lalakatanta ita kaɗai ba tare da wata zazzafar hamayya ba. Koda a baya-bayan nan rahotanni sun ce an yi ganawa ta musamman tsakanin gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock, wato fadar mulki can a Abuja. Wadda kuma bayanai na ƙarƙashin ƙasa sun fayyace cewa tattaunawa ce ta saita dukkanin batutuwa da ke tsaka da ɗaukar hankali domin samar da daidaito a kansu kan yadda zaman zai kasance tsakanin gwamna da waɗanda zai tarar a cikin jam'iyyar. Wata majiya ma ta ce gobe Talata ne ake sa ran gwamna zai karɓi katinsa na jam'iyya, sannan daga bisani a yi bikin karɓarsa a hukumance tare da bashi wilayar jagoranci da shugabancin jam'iyyar. Sai dai wani ɓangare na sauyin shekar da yake ɗaukar hankali musamman a tsakanin gwamnoni shine matsayar jam'iyyar a baya-bayan nan cewar ta yarda kowanne gwamna shine jagoran jam'iyya a jiharsa, amma fa babu wani rubutaccen alkawari ko yarjejeniya ko ma sharaɗi kan cewa za a bashi tikitin zarce, wato automatic ticket, domin yin hakan ya saba da tsarin demokuraɗiyya mai numfashi. Koda a tattaunawar mu ta wayar hannu da daraktan yada labarai na jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa, Alhaji Bala Ibrahim, ya ce masu yada wannan jita-jita suna yi ne kurum don jin daɗin bakin su, amma jam'iyyar ta fi bayar da muhimmanci ga demokuraɗiyya ba tare da take haƙƙin kowa ba cikin masu neman tsayawa takara.
Wato maganar ba da takara kai tsaye ga ɗan takara ko ɗan jam'iyya baya cikin tsarin mulkin jam'iyya.
A tsarin mulkin jam'iyyar APC babu wani wanda yake da tabbacin za a bashi takara kai tsaye ba tare da an bi sharuɗa ko ƙa'idojin da aka saba bi na tsayawa takara ba. Saboda haka duk wani gwamna ma da ya shigo ake ce masa cewa za a bashi takara kai tsaye, ya san cewa wannan baya cikin sharuɗan demokuraɗiyya. Dukkan ɗan jam'iyya wanda ya cancanci ya tsaya takara, jam'iyya za ta ba shi dama daidai gwargwado su tsaya takara, wanda jama'a suka zaɓa shi jam'iyya za ta yi aiki da shi. Amma batun a ce wai ga wani shafaffe da mai dan yana gwamna ko yana riƙe da wani mukami babba za a ba shi takara kai tsaye, babu wannan. Duk masu baza wannan rudani suna bazawa ne kawai dan karan kansu, kuma baya cikin sharuɗan jam'iyyar APC.
To amma Alai Bala Ibrahim, wannan ba zai zama kamar watsa ƙasa a idan su gwamnoni da suke muku kara suke gangan ko su dawo jam'iyyar ku ba, kar wasu su yi musu gori cewar sun yi sakare shaka maganye?
To idan ka ce suna mana kara suna shigowa jam'iyyar mu, to mu ma ba a yi mana adalci ba. Na ɗaya dai ba zawarcinsu aka yi ba. Na biyu kuma ba wai jam'iyyar mu ce take cewa mutum ya shigo za a bashi takara kai tsaye ba. Jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce mai aiki da sharuɗa da ƙa'idoji. Kuma a ƙa'idojin demokuraɗiyya ana baiwa duk ɗan jam'iyya dama ne daidai da kowa. Saboda haka idan mutum ya shigo a yau, ba za a ce shi kenan kuma ya zama sama da waɗanda suke ciki tun jiya ko shekaran jiya ba. Dukkan mutumin da yake shigowa da niyyar ko kuma domin sha'awar tsayawa takara ne dalilinsa na shigowa, to ya san cewa ya yi lissafi gurguwar lissafi, bai yi lissafi daidai ba. Ba za a ce idan mutum ya shigo kuma ya cancanci ya tsaya takara ba za a ba shi takaran ba, amma a ce tabbas kawai za a yi takakkiya a hana wasu saboda shi yana mukamin gwamna, wannan baya cikin sharuɗa na demokuraɗiyya, baya cikin ƙa'idoji na adalci, ba kuma ya cikin manufofin jam'iyyar APC.
Alhaji Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To tun da yake gwamna ba shi da garanti, yaya za ta kaya kenan a zaman gwamna Abba Kabiru Yusuf da shugabannin jam'iyyar APC a Kano? Wannan ita ce tambayar da teburin baje haja ya yi wa shugaban jam'iyyar a Kano, Honorable Abdullahi Abbas, wanda ya ce shi a wajen shi gwamna dai shine jagoran jam'iyyar, kuma ko da automatic ticket ko babu, matuƙar za a baje ta a faifai, ya san shine zai yi nasara.
To ni a fahimta ta, a jam'iyyar APC duk gwamnan da ya shigo ko gwamna yake ciki shine jagoran jam'iyya a wannan jiha. Wannan ni bana jayayya ga wannan, kuma haka muka ga ko tsarin mulki ne ko al'ada ce ko ma dai menene, duk gwamna da ya shigo shine jagora. Kuma a demokaradiyya ma ai zai yi wahala gwamna ya zo, domin ita kanta jam'iyyar da abin da ake a ƙarshen gwamna take shi yake kusan gudanar da ita. Haka ma a ƙasa, shugaban ƙasa shine jagoran jam'iyya. Ko magana automatic ticket, ko ka ce gwamna shi ke da automatic ticket ko baka ce ba, a tsarin demokaradiyya da na sani da ake yi, ba wanda zai iya kada sabin gwamna yana kan kujera ka iya kare shi a zaɓe na cikin gida da za a cikin jam'iyya. Wannan shine magana ta gaskiya. So ko an faɗa ma automatic ko ba automatic ba, automatic ne.
Ku a matsayin jam'iyya ba ku da inkari akan wannan al'amari?
Ba da inkari ba shi kenan an ce zaɓe za a yi, in an yi zaɓen ya ci a shi kenan ne, ko in an yi zaɓen sau 100 shi zai ci. In dai akwai samun gwamna yana kan kujera, da wahala akan kada su, amma da wahala. An yi a Lagos, an yi a Borno da sauransu, amma mafi yawa demokradiyyar Najeriya zancen gaskiya yana da wahala ka kada sabin gwamna a cikin zai tafi tenuwa ɗin shi na biyu a jam'iyyar da yake ci. Wannan shine magana ta gaskiya, shine fahimta ta, kuma ni shugaban jam'iyya na Kano fahimta ta kenan.
To amma waɗanda suke tada ƙayar baya a cikin jam'iyyar taku, baka jin watakila za a raba gari in ya shigo ɗin, watakila su kuma su yi zuciya su ce za su fice?
To ba kuma siyasa kenan ba, ba shan koko ce a yi dama, wanda ya ga dama ya zauna, wanda ya ga dama takara dama ai ba za a hana kowa takara ba. In ka ce kana son takara da gwamna ko da memba ko da wayewa, za ka takara a kowaye, amma dai za a yi zaɓe. Ya dama ba ce wai shikenan gwamna ya zo ba za a zuba ƙuri'a ba. Ko gwamnan ne zai tsaya sai an ƙirga masa ƙuri'a, shi kaɗai ma sai an ƙirga ƙuri'a a tabbatar shi ne ya ci. Haka in ma da wani za a tsaya za a ƙirga ƙuri'a a tabbatar shi ne ya ci. Haka duk wanda zai zaɓe, ai ba a demokaradiyya ba za a hana kowa takara ba, amma dai kowa ya san yadda abin yake zancen gaskiya ba.
To sai a gefe ɗaya ake ganin ita jam'iyyar NNPP ko Kwankwasiya a baya sun yi wa jama'ar Kano laifi da kuma kuna cikin waɗanda kuka kalubalance su akan laifuffuka da suka yi. A gefe guda kuma jam'iyyar taku ita ma yanzu ana ganin talaka yana ta shan azaba dalilin mulkin da kuke yi. Idan laifuffukan suka haɗu suka yi yawa, kuna hango nasara ku a jam'iyyar taku bayan Abba ya shigo?
A yanzu da muke ganin nasara ma a jam'iyyar tamu wannan, na farko ban ga laifin da ita jam'iyyar APC ta yi ba, saboda a gaskiyance yadda abubuwa suke tafiya, in kana so kana da rauni, in za a warkar da shi sai an gurje shi. To wannan gurzon muke a Najeriya, an saka Najeriya a cikin matsala. In ana so ƙasar ta ɗore ta tafi, mu a fahimtar mu shine sai an ɗan sha wannan wahalar. Amma mun tabbatar wa jama'a mutanen Najeriya, an Allah ya so ya daba da jima'a ba za a fara ganin tasirin, ko mutane suna gani. Wannan shine magana ta gaskiya. NNPP abin da ta yi da laifuffuka, da akwai laifuffuka, akwai kuma abubuwan kirki. So idan gwamna ya shigo za mu ga wanne ne na gwamna, wanne ne na madugunsa. Ka san ita suna da bambanci da ragowar jam'iyyu. Su gwamnoni biyu ne a Kano, to kowane gwamna za mu fitar masa nasa hakkin mu gani, daga gwamna na alƙalin dakali da kuma gwamna da jama'a suka zaɓa. To za kowa ya faɗi nawa kuma da ya ɗauki zanufansa, sannan sai mai hukunci.
Honorable Abdullahi Abbas Sanusi kenan, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Da yake an ce bikin magaji baya hana na magajiya, magoya bayan Sanata Barau Jibrin Maliya irin su Ibrahim Bala Osaka sun leko ɗauke da yabo ga gwaninsu bisa wani sabon tallafi da suka ce ya yunkuro da shi don jika makoshin talakawa a dukkanin sassan jihar Kano.
Shi sa muke da confidence, muke da abin faɗa, muke tallan ɗan takararmu, wato Zuma Farar Saƙa, Sanata Barau I Jibrin Maliya, domin irin kaɓakin abin alheri da yake. Yanzu wani abin farin ciki, a Januwari ɗin an ƙaddamar da ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi 20,000 20,000 a kowace local government, mutum 500 500 za a rinka ɗauka. Za a ɗauki mutum 500 500 a cikin kowace local government ɗin nan, za a bashi 20,000. Idan ka dawo Kano ta Tsakiya, kowace local government ta Kano ta Tsakiya za a rinka ɗaukan mutum 200, za a rinka ba su 20,000 20,000. Tafi Kano ta Kudu, nan ma yayi alƙawari za a ba su 20,000 20,000, nan ma mutum 200. Ku duba mun waye sai wannan in ba Sanata Barau Jibrin Maliya. Idan muka shigo February kuma, nan ma wani kaɓakin arzikin, a kowane wata za a ɗauki mutum 100, za a ba su naira 100,000 saboda haɓaka jari. Wani ka ba shi 100,000 nan, Allah ya ɗaga kenan daga wannan lokacin. Ko shi sa muke tallan ɗan takarar mu Zuma Farar Saƙa. Duk da haka ga wani abin farin ciki a kyan da Sanata Barau Jibrin Maliya zai raba keken ɗinki guda 300,000, zai raba injin taliya guda 300,000, zai raba injin fulawa guda 300,000, zai raba fulawa kanta guda 1,300, za a ba mata akuyoyi. Ku duba ku gani, kai wani ba zan iya lissafa abubuwan da Barau yake yi ba fa na alheri. Jama'a, ku fito ku yi Barau. Barau alheri ne, shi ya kamata ya zama gwamnan Kano.
Matashi Ibrahim Bala Osaka kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama, kuma sakin layi na farko ya yi ajiyar zuciya tare da kokawa kan halin da ran ɗan adam ya tsinci kansa a ciki, musamman a wannan zamani da kasuwar buƙata ke ci kamar wutar daji tsakanin 'yan siyasa, da kuma yadda ƙungiyoyin asiri da ke watan da jinin al'umma su ma suka baza koma lungu da sako na jama'a. Man Imalu ya ce babbar damuwa ta ba ga abubuwan da suke faruwa ta fi ƙarfi ba, a'a, sai dai duba ga tushe ko dalilin faruwarsu, wadda ya fi ƙarfi ga neman duniya, da kuma yadda shugabannin siyasa ke ɗaurewa lamarin gindi har yake neman ya fi ƙarfin al'umma baki ɗaya. Man Imalu ya ce Hausawa dai na faɗin in an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu, wai idan ɓera da sata, daddawar ma tana da kafirin wari. Idan ka ajiye batun sakacin iyaye ta fuskar tarbiyya da kuma sakacin al'umma wajen kasa ɗaga murya a inda ya dace, babban dalilin da ke ƙara rura wutar wannan ta'addanci da faɗan daba da kashe-kashen jama'a shine ɗaure gindin shugabannin siyasa, irin waɗanda suke shiga su fita don kuɓutar da mai laifi, ko kuma ma su buga waya su ce yaranmu ne a sake su. Shikenan waɗanda aka zalunta haƙƙinsu sai a lahira, su kuma masu laifi su dawo cikin jama'ar gari su ci gaba da ta'annati da suka saba. Man Imalu ya ce kaga dai a nan an samu rauni da sakacin gwamnatoci wajen yin hukunci ga waɗanda suke aikata muggan laifuka irin waɗannan. Sannan alfarmar mulki ta tasirantu wajen sarayar da haƙƙin waɗanda aka kashe wa ahali ba tare da la'akari da yadda za su ji ba, kuma ba tare da la'akari da halin da al'umma gaba ɗaya za ta shiga ba na sake komawa gidan jiya. Me yasa ne kullum muke kuka cewar ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura? Wasu daga cikin manyan shugabannin siyasa a lokuta da dama su ne ke mayar da hannun agogo baya. Akwai misalai na manya da a baya-bayan nan suka zama kanwa uwar gami wajen rura wutar faɗan daba da ƙwacen waya a tsakanin al'umma. Wasunsu ma su ne ke buga waya su ce a saki mai laifi tare da fayyace irin tuhumar da za a yi masa a cikin rahoton mafarin ƙirga na 'yan doka. Ƙarshe ka ji ana tuhumar wanda ya yi kisan kai da laifin phone snatching, wato kwacen waya.
Imalu ya ce muna da ganin yadda a baya-bayan nan waɗannan ɓata gari suka yi takakkiya har cikin gidan shugaban jami'an sa kai da ke yaƙi da masu ƙwacen waya, kuma suka hallaka shi mummunar hallakawa. Majiya ta kusa ta tabbatar da cewa ɗaukar fansa ce suka yi. Mun ga yadda 'yan ƙwacen waya suka sassaru wani likita tare da burma masa wuƙa har ya gama gidan gaskiya. Kuma mun ga yadda hallau masu ƙwacen wayar suka sare wa wani matashi kafa ɗaya karo guda. Mun ga wannan mummunar ta'asa ta kashe iyalin mutum guda, mace da 'ya'yanta shidda, ciki har da jefa jariri a rijiya saboda rashin imani. Laifuka na bayan wannan dai, a cewar Imalu, dukka zaka ji cewa jami'ai sun danƙe waɗanda suka aikata su, amma daga bisani sai ka ji an sako su sun dawo cikin al'umma sun ci gaba da cin karensu babu babbaka. Ina matsalar take ne? Imali ya ce a watan Janairu zuwa Yunin shekarar 2025 dai an kama wani hamshakin dillalin miyagun ƙwayoyi, amma sai aka samu babban jami'i a gwamnati da hannu dumu-dumu cikin belinsa, wanda kuma dukkaninmu mun sani cewar kamar yadda ake cewa kamar uwar laifi, haka ita ma ƙwayar take zama jakadiyar masu aikata muggan laifuka. Man Imalu ya ce akwai wani lokaci a can baya, watan Satumba na shekarar 2018, an kama wasu masu kwacen waya da muggan makamai sakamakon kashe wani ɗan kasuwar waya tare da ƙwace baburinsa da wayoyinsa baki ɗaya. Amma daga bisani wani hamshakin ɗan siyasa ne da ya shahara wajen lulluƙa wa mutane ta maguzawa ya buga waya ya ce a sake su, yaransu ne, duk da cewa ga laifin da ake tuhumar su da aikatawa, amma haka ya rufe ido akan wannan buƙata har sai da waɗannan gurɓatattun yara suka shaƙi iskar 'yanci. Hakanan a cewar Imalu, akwai matashin da aka kama da laifin ta'addanci irin wannan a watan shekaran jiya, kuma da aka kai shi gaban alkali sai aka yi waya daga masu kumbar susa cikin gwamnatin nan da ke karyar amana, aka ce ya sake shi, shi kuma alkalin ya ce ba za ta sa'u ba sai ya yi aikinsa domin fitar da haƙƙin waɗanda aka zalunta, wanda a ƙarshe alkalin aka tuɓe aka tura shi hutun dole sabbatical, kuma aka kawo alkalin da ya yi abin da ake buƙata na sakin wannan mai laifi. Baya ga wannan, a cewar Imalu, duka dai a shekarar da ta gabata akwai waɗanda aka kama da laifin sarewa wani matashi kafarsa guda ɗaya saboda sun so su ƙwace masa waya. Gwamnati kacokan ita ce ta ce a saki masu laifin da suka yi wannan aika-aika ta ƙarƙashin ofishin Mr. Antonio mai jibi da lamarin shari'a. Kuma abin da ya faru kenan, yanzu wannan matashi ya zama masaki yana yawo da kafa ɗaya a yayin da masu laifin ke sharafinsu cikin al'umma. Iya waɗannan misalai, a cewar Imalu, sun isa hujjar gane inda gizo ke sakar. Su malaka'u me yasa suke ɗaurewa masu irin wannan ta'asa gindi? Saboda suna amfani da su a lokutan da suke ran gadin siyasa ta yadda babu wanda ya isa ya kawo musu farmaki. Amma kuma abin takaici, ba za ka ga 'ya'yansu a cikin wannan kwamacala ba. Shin har yanzu wai kan mage bai waye ba ne? Man Imalu ya ce ni ina ganin mu ma al'umma muna da sakaci da tsoro wanda yake hana mu yin gangan ko wajen tunkarar irin waɗannan miyagu a duk lokacin da suka tasamma cutar da wani mu, domin Bahaushe ya ce ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da a ce za mu gwada misali na yin kukan kura don kare kawunan mu daga kowanne azalumi, da su kansu komai zafin ƙwaya sai sun ringa shakkar shigowa cikin al'umma da niyyar aikata muggan laifuka. Yanzu dai, a cewar Imalu, an yi ƙuri ana kallon kallo tsakanin al'umma da suke kishirwar adalci da kuma mahukunta da suke da ruwa da tsaki kan hukunta masu laifi irin wannan. Matakin da zai biyo baya shine zai fayyace makomar al'ummar mu a dunkule, ko zaman lafiya da walwala ya wanzu, ko kuma dai komawa rayuwa irin ta kalmar Bature da yakan ce jungle justice. Allah ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.